أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، وترك أمته على المهجة البيضاء على طريقة واضحة غراء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا ضال أو هالك. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin alkhairi da albarka na Litinin, daren Talata, 24 da wata na Jumadal Akhira, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 45 da 47, wanda ya dace da 15 da watan 12 watan Disamba miladiya 2025 idan tarihi ya inganta. Kamar da aka saba a kowane mako a wannan rana ta Litinin, muna gabatar da karatun littafin Adda'u wad-Dawa, ko kace Aljawabul Kafi liman sa'ala 'ani dawa'i shafi, wallafar al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya alaihi rahmatullahi ta'ala, a wannan masallacin na Alfurqan da yake wannan unguwa ta Tudun Morai a wannan birnin na Tawa a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Muna fata wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna muna gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, kana ya nuna muna ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata. Yau za mu tashi darasi na 90 daidai, darasi na 190 daidai, wanda muna cikin mummunan tasirin sabon Allah subhanahu wa ta'ala da mala yake bayani, da kuma irin hanyoyi da shidan yake bi domin batar da ɗan Annabi Adam. Na daga cikin hanyoyin, kamar da ya gabata, shidan yana amfani da kunnai, yana amfani da kuma abin da ya shafi watan idanu da hankali, yana amfani da halshe domin ya batar da ɗan Annabi Adam. Kana kuma yana umurtar fadawansa ko sojojinsa mayaka da su yi ƙoƙari su daki wannan fagen, wannan bodar ta al'amuran da yake kai zuwa ga lalacewa. Matakin ƙarshe ta ce da lalacewa shine zuciya da rayuwa. Allah ya tsare mana zuciyarmu da rayuwarmu. Ubangi subhanahu wata'ala ya ƙara mana imani da ikhlasi cikin duk abin da muke aiwatarwa. Malai yake cewa, ina ganin mu dan so mutum daga madkhal lisan zai dan fi daɗin tafiya ko? Malai ya ce, thumma yaqulu qumu ala thagharil lisani. Kana shirin sai ya ce wa mataimakansa, abokanan harkarsa da harƙallarsa, qumu, ku yi tsaye, ku tsayu, ala thagharil lisani, akan boda ta halshe, fa innahu thagharul a'zam, domin shine mafi girman boda a cikin bododin ɗan Annabi Adam. Kuma wannan ba shakka abinda shirin ya faɗa gaskiya ne, abinda shirin ya faɗa gaskiya ne. Kasantuwar halshe boda ce mai girma ko gaba ce mai girma a cikin jikin ɗan Annabi Adam. Ya zo a hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa idan gari ya waye, shedan gaɓoɓi suna zawa gun halshe su ce masa, ya kai halshe, ka ji tsoron Allah, ya kai halshe, ka ji tsoron Allah. Idan ka daidaitu to mu ma mun daidaita, in ka karkace kuma mu ma mun karkace. Ina fatar mun fahimta. To wannan gabar mai muhimmanci ta shi zai ta fa innahu ath-thagharu al-a'zam, boda ce mai girma cikin bododi na dan Annabi Adam. Wa huwa qubalatul malik.
Kana kuma shine abin da mala'ika yake fuskanta lokacin da mutum yake faɗa, ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Al-malik yana fuskantar wannan gabar, haka duk abin da zai faru to rubutawa yake yi. Fa'ajru alaihi min al-kalami ma yaduru, daka ku jasa da abin da ku jasa da zancen da zai cutar da shi, ku jasa da zance wanda yake na cutarwa ne, abin da baya da amfani gare sa a duniyarsa da alkiyamarsa. Ku jasa da wannan zancen, kada ku bari ya kuskura ya aiwata da ma yanfa'uhu, abin da zai amfane sa a cikin zantutuka. Wannan shirin yake fadawa abokanan harƙallarsa, wala yanfa'uhu, da ba zai amfane sa ba. Iya abin da za ku yi da shi, ku yi ƙoƙari ku ja wannan bodar akan ta faɗa abin da baya amfaninta. Shi yasa sai ga mutum idan aka ci karatu ne mutum yana jajjanyewa, amma da an ce wani labari na duniya, har abin da ba a faru ba bai faru ma, za ga mutum yana ƙoƙarin ba da labarinsa dan dai a ce ya ci. Mun gane ko? Duka wani na cikin matakan da shari'a ke bi da ya lalata mutum. Ya zo a hadisin Annabi ke cewa iyyakum wal kadhib fa innal kadhiba yahdi ila al fujur. Ka shaidin ku da yin ƙarya, ka shaidin a hirkin ku da yin ƙarya, domin ƙarya yana kai mutum zuwa ga fajirci. Wa innal fujura yahdi ila an-nar, shi kuma fajirci yana kai mutum zuwa ga wuta. Wala yazalu ar-rajulu yakdhibu wa yataharra al-kadhiba hatta yuktaba 'inda Allah kadhaba. Mutum ba zai gushe ba yana ƙarya, yana ƙarya, duk abin da ya samu ya zama yana ba da labarin sa kuma ba bisa gaskiya ba, sai an waye gari a wajen Allah sunansa maƙaryaci. Shi yasa kiyaye harshe al'amari ne mai girman gaske, mutum ya san me zai faɗa. Annabi Allah ke cewa ya isa ya zamanto maƙaryaci wanda yake ba da labarin duk abin da ya jiya. Da ka ji mutum bakinsa yana rawa, yana makarkata wajen ba da labari, baya tantancewa, to wannan yana cikin makarata. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Kuma ƙarya na daga cikin musibu da Allah yake wa ɗan Annabi Adam azaba a gobe alkiyama bisa dalilin ita. Ana wa mutum azaba bisa dalilin ƙarya. Allah ya kare mu da ita. Mala ce to daka wala yanfa'uhu, zai amfane sa ba. Wamna'uhu an yajri alaihi shaw mimma yanfa'uhu. Ku yi ƙoƙari ku jasa akan abin da zai ku hana sa aiwatar da abin da zai sa ya amfana da shi. Abin da mutum zai amfana da shi da harshensa suna da yawa. Daga ciki akwai ambatan Allah subhanahu wa ta'ala, akwai istighfari, akwai salati wa Annabi, akwai tasbihi, akwai takbirat, kana kuma akwai al'amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Duk yana cikin abin da mutum zai yi. Daga cikin mafi girma kuma akwai godiya bisa ni'imomin Allah. Mutum ya zamanto yana godewa a Allah da harshensa. Godiya wa Allah da harshe kala biyu ne. Shine tahadduth an ma an'ama Allahu alayka, faɗin abin da Allah maka na ni'ima. Ba a son Allah ya maka ni'ima ka dinga boyewa. Akwai ni'ima da ba kowace ni'ima kuma ake bayyana, akwai ni'ima da ake fayyacewa, ake mutane bayaninta. To ire-iren waɗannan ni'ima sai ka wa Allah godiya bisa harshenka da wannan ni'imar, kana faɗin alkhairan da Allah ya maka. Sannan kuma ka dinga amfani da kalmomi na yabo da godiya da jinjina wa Allah subhanahu wataala da yabo gare sa bisa wannan ni'imomin. Kun gane? To wannan shine, sai ku hana sa yin wa'annan ayyukan na alkhairin, sai ya zamanto baya iya yin abin da zai amfane sa duniya kuma ba zai amfane sa ba a alƙiyamarsa. Ina fata mun fahimta. Malai yake cewa min zikrillahi, kamar ambacin Allah. Daga ciki akwai karatun Qur'ani, akwai istighfari, duka ambacin Allah ne. Wastighfari da kuma neman gafarar Allah. Ku yi abin da ku yarda ya ambaci Allah a harshen sa. Shi yasa zaga in zai faɗuwa sai ya faɗi wata kalma. In wani abu aka yi birga sa, ole ya ce masha Allah, ko ya kabbara wa Allah, sai ga ya ce shegewa ne. Duka wannan shirin ne ke hana su, ba zai iya faɗa ba, ba zai iya faɗa ba. Kun gane ko? In wani abu, in yabo ma, in yabon mutum za ya yi, to sai ya ɗauko su kalamai na rashin kunya ya ɗora. Ina fata mun fahimta. To wannan duka ayyuka ne na shidan.
Wa tilawati kitabihi, da karatu littafinsa, a hana shi karanta alqur'ani da kuma saurare da kuma zuwa inda ake sauraron alqur'ani. Yanzu ka dubi irin abin da ke faruwa in aka ce ana ƙwallo. Idan aka ce maka ana ƙwallo, kaga irin yadda al'umma, mutane ke ganin masu hankali, manyan mutane da tunani, kaga su sun zo sun tsura wa ƙwallo idanu suna kallo. Balma wani ya yarda ya yi asara ta kuɗinsa, ta shago, ya ballike shago, zai baro shagonsa ya zo ya kalli wannan ƙwallon. Wani kuma kuɗinsa zai bayar ya zo ya kalla. Wani kuma zai zo har ya ɗauki yaunin wasu abubuwa daga cikin abin da ake yi na wajen ƙwallon, da kuma gardama ta ai dan kwalab wance, kwalab kaza ya fi kwalab kaza, ko dan kwalab kaza ya fi dan kwalab kaza. Amma baka taba jin yana ambatan manzon Allah ko sabon annabi a bakin sa, baka taba ganin sa yana zuwa inda ake karatun alqur'ani mai girma. In aka ce wa, sai ce yo ai su malawa ne duk tare da su ki da zuma muna tare da shi. Kamar dai abin da yake da tare da malamin na karatu, shi ma tare da shi yake da shi. Kun gane? Ba zai zo ba, ba zai je ba. Daga shi da zuwa wajen karatu, to lalle sai mala'ika mutuwa ya zo masa. Shi yasa akwai mutanen da duk yadda za ka yi, wallahi yana da wuya ka ga ka saita su. Allah shine daidai da su wajen sai shi ya iya saita su, ma'ana shi ya saita su, dan shi laysa kamithlihi shay'un ne, laysa kamithlihi shay'un huwa as-sami'ul alim. Ba wanda ke kawa da Allah ba su yi kadan, amma shine kada sai musu wa'azi su saurara, shine kada sai ya jarrabe su da abubuwan da dole sa su damuwa, dole canza musu ƙwaƙwalwa. Amma kai malami da za ka yi bayani ba sa fahimtar ka. Allah ya kare mu da su. Shi yasa Allah yake cewa man yahdihi Allah fala mudilla lah, innaka la tahdi al-umya an dalalatin. Kai ba ka shirya da wanda ya bata daga batan da yake ciki, wanda yake makahu ba ka iya daidaita su, su makahi ne, ba sa ganin gaskiya. Allah ya tsare mu da irin wayannan mutanen. Zai iya bata dubban lokaci ba, amma ya ba da sallar magariba zuwa lisha'i ko awa ɗaya bayan sallar isha'i kawai karatu, wallahi Allah ya haranta masa wannan, Allah ya haranta masa wannan. Amma duk wani abu da za a yi na fitsara, ƙwallo in ta kai ƙarfe 1 na dare sai ya kalla, in za a kai ƙarfe 3 dare wallahi sai ya kalla. Amma dai zuwa makaranta ya zo ya buɗe littafi alqur'ani ya ce masa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shi ke wannan falalar shi ba da shi ba. Ya zo ya saura a ce masa Allah ya ce kaza, masu imani ba da shi ba. To wannan in kaga mutum baya zuwa karatu ko kaga kuma baya da alaka da malamai, bai karatun kun bai zuwa sauraron karatu, to cikin rukunin halaka ya kama rukunne, cikin rukunne 10 ya kama rukunne 7. Dan ana gane duniya ne da lahira ta hanyar karatu. Ita kanta duniyar ba ta ganuwa ga mutum in bai karatu ba. Dole akwai buƙatar kai karatu idan ba so kake ka zaman to ba gidaje ba. Zaka ga idan Allah ba mutum kuɗi kuma bai karatu ba, sai ga da shi da ba kawai da ke can fama cike ke fama da faso a kauye ba su da bambanci. Ka gasa gashi na ash'atha akhbara, tufafin kirki ba ya iya sanyawa saboda babu karatu. Bai san yau juma'a bace, ya dan yi wanka, ya dan kamo jiki, ya zo masallaci ya zauna sahun gaba yana istighfari. Ya tara kuɗin fa, Allah ya bashi na fita hankali, amma yana da matalauciyar zuciya, bai iya zuwa masallaci da wuri, wallahi bai iya ba. Sai ga da shi da dan dakwansa, balma dan dakwansa sai ya ta zuwa masallaci, wajen yake kawai kada a zo fas a kilen ya zo babu shi. Wannan tabewa ce. Kaga ga kuɗin amma babu mi, babu wadata. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. Allah yake cewa wa nasihati ibadi, da kuma yawa bayansa nasiha. In ya kasance ma mai yayi karatu na addini, to sai ya zamanto an cire masa yin son nasiha a cikin mutane. Sai ce a ka san mu abin da saba mu son muna wa'azi saboda kan mu bata musu da rai. Eh, akwai wanda su ba su wa'azi saboda kan su bata musu da rai, amma sun yarda su bata wa mahalicin su da rai, domin shi Allah shi da ce ai wa'azin aiko fa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Kai wa'azi, wa'azi na amfani masu imani. Ashe kaga da masu imani suke yin wa'azin, sai kuma shiga cikin zuciyar masu imani. To sai ce a su ba sa son su bata masu wani da rai, saboda suna aiki kaza, sai zaman to za a yi bayani kuma wannan aikin, ko kuma a'a in ma wa'azin za a yi to ana kewayeyeniya, ana turne, ba a zauwa a faɗi gaskiya da da take, saboda dan abin da ake bashi ko dan in an zo lissafin zakka, dan ka san yana cikin lalacewa. In kaga mutum ya daga cikin alama mutum ya lalace, bai san aikin da yake ba duniya, kuma da akwai buƙatar a kai sa wajen likitan mahaukata. Wallahi Shine mutumin da zai zauna yana jiran zakka, yana lissahin zakka, ba tashi ba ta wani, yana jiran wani ya fiddo ya ka masa. To wannan cikin mahaukata ma yana cikin sahun gaba. Eh, yana cikin sahun gaba saboda bai da hankali. Kai da ya kamata ka tashi ka nema, kai ma ka fara fidda kana ba wasu, ka tsaya kana jiran kai ma sai an fiddo an baka. Kaga wannan lalacewa ne, lalacewa ce. Allah ya rufa mana asiri. Wa nasihati ibadi, da yawa bayan Allah nasiha. Shi yin nasiha ba ƙaramin aiki ba ne, domin rashin yin nasiha yana jawo tsinuwar Allah. Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa bin Maryam, dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, kanu la yatanahawna 'an munkarin, ba sa hani akan mummuna aiki. La ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhauna 'anil munkar aw la yakhlifanna Allah bayna qulubikum thumma tad'unahu wa la yastajabu lakum. Ko ku dinga umarni da aikin kware, ko kuna hani akan mummunan aiki, ko ku hana mummunan aiki, ko kuma Allah ya saba tsakanin zukatanku, ku dinga addu'a Allah baya karbawa. Yin umarni da aikin kware wajibi ne. Idan ka ga al'umma ta da buƙatar abun, kai musu nasiha. Kaga ana aiwatar da abun da yake mummuna, kawo mutum nasiha. Wannan shine abun da yake daidai. To sai zamanto su ba sa cewa komi, da ka ba sa wa'azi, ba sa karantarwa. Iya aikin su shine taron addu'a ta shugaban ne. Iya babban aikin su, sana'ar su, babban aikin su, malamai ne, sun yi karatun addini, amma Allah ya haranta musu zama gaban al'umma su karantar da su. Ba sa iyawa, ba za su iya karanta a sa littafi, ba za a iya yi ba. Amma da an ce duk taron da za a yi, duk taron da za a yi, to su ne sahun ga wajen yin addu'a, kuma da sunan malamai. Duk taron da za a yi, su ne gaba wajen yin addu'a da sunan malamai, amma karantarwa ba fagen su bace, wazantarwa ba nasu ba ne. Ko kun gane? To wannan yana cikin hanya alama ta cewa shedanu sun ci galaba a kansu. Wa takallamu bil ilmin nafi, kuma su hada su da yin magana akan ilimi mai amfani. Sai da mutum baya magana akan abin da yake da amfani a duniya. In ya taso, duka abin da zai sa rudani cikin al'umma. Ka san akwai malaman da sun shahara da kawo rudani cikin al'umma. Shi duk ba ya kawo magana da za ta yawo da ta a social media ba, ana cewa wane ya ci. Dan manufar ba Allah bace, manufar ba Allah bace. Da bukatu. Shi yasa Sheikhul Islam tuntun ya wayar da mu a karatu, ya rubuta littafi Al-Farqu Baina Awliya Illahi wa Awliya Shaitan, tazara da bambanci tsakanin malaman Allah da malaman shaitan. Allah ya datar da mu. Haka wattakallumu bil ilmi nafi, da magana ta ilimi mai amfani. Ba za ka ilimi mai amfani ba, sai dai abin da zai kawo hargowa da sowa cikin al'umma. Za a zo a zauna ana ta kuru, ana ta kuwa, za a zo ana ta surutu. So ake kawai manufar dai ba al'umma ta amfana ba, a ji su ya ce kaza. Bal ma haddan zai dan nema gun ka dan turo ka ce da Allah ka dan yi ka dan dora saman istaci nan ba an buɗe huta. Ko kun fahimta? To kaga wannan cewa ba dan Allah yake ba. Za a duba ka dora sama wai an buɗe wuta. Ya ai ba wuta ake so ka buɗa ba, so ake ka jawo mutane daga wutan. Eh, shine manufar, ka jawo su daga wutan, ba ka tura su wutan ba. Ina ba da mun fahimta. Allah ya rufa mana asiri. Wani ma fa a hatan ba yake yi na bana zahi ko wai ya bada zahi. Kaga wannan duk yana cewa an samu matsala ta rayuwa, an samu matsala. Shi yasa babban abu da ya kamata duk da'iya ya koya, kuma Allah ya taimake mu akai, shine ƙoƙarin tsarkake zuciyarka. Wallahi ka dinga idan Allah. Ni dai ban ga amfanin zawa ka karanta da mutane ba, babu ba manufar Allah a ciki ba. Dan dai yan kuɗi zaka dai ba za a baka kuɗi ba. Yanzu babu kuɗi, ba wata kuɗi da za a samu a cikin da'awar, babu. Su waye ke ba da kuɗin? Ba masu kuɗin ba ne, to ba sa zuwa wajen wa'azi. Su masu kuɗin dama wa'azin su sai Allah. Eh, mu masu kuɗin mu bayan ka su wajen wa'azi to makabarta ce. Babban wa'azin masu kuɗin mu makabarta ce. Juma'a ma ba su saurin zuwa. Sai ka tarar da mutum ya tara miluka, amma bil asaf abin take haushi, ka tarar da juma'a wallahi baya iya zuwa ƙarfe 10 na safe masallaci ya zauna yana karatun Qur'ani, bai iya ba. Amma sai ka tarar da mutum da bai da jika 10 cikin aljihu, gashi na sahun gaba yana zo yana ta istighfari, yana tasbihi, ya karanta Qur'ani, in ya gaje ya aje wannan yayi wancan. Haka akwai alkhairi tare da, wallahi ya fiki alkhairi. Ko kun fahimta? Masha Allah. Daka akwai buƙatar su masu su dinga zuwa makaranta, su dinga karatu.
Kakka zo kai baka da kuɗi kawai sai kana jiran wa'azin Allah. Shi wa'azin Allah ba kyau gare shi ba fa. Ba irin wa'azin malam ba ne ko na annabawa. A shi wa'azin Allah in ya tashi kawai halakarwa ne. Wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima. Haka ne kamu Ubangijinka, wa'azin Allah kamu ne kawai, kamu mutum sai Allah ya jarrabe ka da wani abu, sai Allah ya hana ka natsuwa. Wallahi kaga ga mutum ya ki zuwa wajen wa'azi, saboda wannan tafiyar da ke tafiya wajen wa'azi sai Allah ya jarrabe sa, sai Allah ya fitile shi da dashe ɗaya ne, sai zamanto shine damuwarsa kullun, shine damuwar. Ko kuma mata fitinanna, ga ta Allah ya jarrabe shi da son ta, ga ta ƴan lagalanga da ita, wallahi kamar ka ce mata huta faɗo, amma Allah ya sanya masa son ta a zuciya, kuma sai ita kuma sai Allah ya tadda fitinar a gidan kawai, ta kuma kullum a sake ta a ta fama. Allah ya rufa mana asiri. Yana da wuya kaga wallahi kana ganin wai masu kuɗi, kana ganin suna jin daɗi, billahi alazim ba sa jin daɗi, ba wani daɗi cikin wannan rayuwar. Da su da matan duk ba wani daɗi ba ne ake ji ba. Galiba matan ba zama Allah ba ake zama, ana jiran ka mutu ne a ci gadon ka. Allah ya rufa mana asiri. Malai cewa yakunu lakum fi hadha ath-thagri amran aziman. A cikin wannan bodar to za ku samu ababe guda biyu masu girma. La tubaluna bi ayyihima zafartum, la tubaluna bi ayyihima zafirtum. Kakku damu da duk wanda kuka sama a cikin su, kakku damu, duk wanda kuka samu kuka riƙe to kun dace. Yace ahduhuma, na ɗaya daga sun cikin su, at-takallamu bil batil, shine yin magana cikin abin da yake banna. Ku sa mutum ya zamanto yana magana akan banna, sai zamanto shi abin da yake yadawa kuna karanta da sunna yana walwalewa, yana yada bid'arsa, irin su abin da ya shahi wahdatul wujud, duka komai Allah ne. Ka san akwai wa'annan masu wannan abin suna dan musibu suna ta jijjifa, sai a sa su ga hadisan annabi kadiba, ga umdatul ahkam, ga bulughul maram, ga riyadus salihin, ga muwadda Imamu Malik, ga Bukhari, ga Muslim, ga Abu Dawud, ga Tirmidhi, ga Nasa'i, ga Ibnu Majah, amma duk ba iya zauna a karantar da su sai dai tatsuniya, sai tatsuniya. Shi da atakallumu bil hadisi, gashi nan gudan malami amma shirgegen makareci, gashi da mabiya kamar su cikan su, amma katan makareci ne, bai iya karanta da hadisan manzo Allah, sai abu da ke kawai athar, labaru kawai, labaru. Ai Fir'auna an ce kaza, yana karin sahiya da ciyar raƙumi, sai aka yi to sai mi yau da Fir'auna ya kai da kawar raƙumi, sai mi ya mi abun da me darasi a ciki, me darasi a cikin Fir'auna ya ci kawar raƙumi, wani wace fa'ida aka samu tsakanin kuma da Allah? Na'am, ni da ban gani ba, ba wata fa'ida a ciki. Za a zo a ce maka ai kaza, ai misalin kaza da kaza, kawai misalai kawai a ta kawo mai kwatance kwatance, ba karatu a ciki. Kuma duk da cewa an yi karatun fa, amma mi ba za a samu damar karantar da abin da ke gaskiya ba, sai ya ɓanna. Hatta kisoshi za a ɗauko, sai aka ɗauko kisoshi na ƙarya, Isra'iliyat, sai ga ana ta ba da Isra'iliyat, ba za a iya karantar da, saboda su mabiya suna son labarai. Shi za ka ga idan malami zaman to mai ba da labari, to majalisa sai ya fi cika. In aka ce wannan malamin labari yake bayarwa, yanzu ku tsaya ku auna a social media, duk malamin da kaga ya cika trending, ana yawan posting kinsa ƙwarai, galiban, ba na ce duk, galiban mafiya su surutu labarai suke bayarwa, ba karatu ba ke yi. Amma masu karatun fa, yau daman sai ɗaliban ilimi, su ba nasu ba ne, su al'umma daman awamu jahilai kawai su ji labari, ko fahimta? To shi ma sai ya je ta ɗauko su irin su Ibnu Asakir, sai ta ɗauko labarai daga ciki da ƙarraki duka. Wani ma zai ɗauko su abin nan, irin su littafin nan na abun nan na lugha, irin su maqamatul maqamat, da ke labarai ne ke ciki, ai qisas labarai ne, a ta ɗauko wa labarai irin su Alfu Laila wa Laila, duka labarai ne. Kaji kawai mutum na ta ba da kwatance kwatance irin su Majnunin Laila, ta kama ka labaransa. To ina labaran sahabbai na gaskiya, abin da ya faru zahiri ba za a iya ba. To kaga shi ake cewa at-takallumu bil batil, shi ne magana cikin abin da yake banna, wanda ba ya da amfani illa dai kawai surutu ne. Sai yake cewa fa innal mutakallim bil batil akhu min ikhwanikum. Shi dai yana cewa ma magoya bayansa, Wanda yake magana, wanda yake faɗin abin da yake ba gaskiya ba, mai karanta labarai da Isra'ilata da tatsuniyoyi, kamar wani mallam samu a Najeriya ko da ya fito da yake mai ba da su labarin su tamalmatu da su. Kaga wannan duka wata hanya ce ta a samu mabiya. Ai ba karatu ne ake, in gaskiya ake a ɗauko hadisan Annabi a karanta. Yana da wuya duk labarin da ka samu na gaske, yana da wuya ka karanta kutubu sita baka same su ba. Bai ka karanta kutubu sita gaba ɗaya, ta yi tis'a ka karanta kyara da Musnad Imamu Ahmad da Muwatta Imam Malik, ta yi sunan da Dailami da Baihaqi, Sunan Kubra na al-Imam Baihaqi, karanta ka gani. Duk wani labarai zaka samu labarai, duk da akwai hadisai in da'ifai, shi ma an more tarihin inda tarihi ake buƙata. To amma ba za a iya yi ba, ba za a iya yi ba. Bal ma in ka aje masa irin wannan fannin, to ba fagen su ba ne. Su dai kawai dai kullun karamat, kullun karamomi ake bayani, karamomi ake bayani. Allah ya rufa mana asiri. To Malik ya cewa shi yana cewa da su, fa innal mutakallimu bil batil akhu min ikhwanikum, wanda yake magana yake yada banna ai dan wanku ne. Wa min akbar jundukum, yana cikin manyan rundunoninku, garan yana cikin garan partenaire, yana cikin manyan makama. Wa awanikum, masu baku gudunmuwa. Sai ce athani, abu nabi za ku samu shine as-sukutu anil haqq, yin shiru game da gaskiya. Ba za a iya faɗin gaskiya ba. Ga mutum ya san gaskiya amma sai ya take waye ne, sai mutum fatawa ya take waye ne. Shi yasa hadari ne wa malami zama tare da mutum guda biyu. Ba a ce ka yanke alaka da su ba, amma kusa da su, kusa da kusa da su yana ka illa ƙwarai da gaske. Kusa da ɗan siyasa ƙwarai kadda gudda gudda ka gashi yana da wuyar ka dinga faɗin gaskiya. Wallahi kai yanzu kana ganin ni haka aka ce an abun nan kina ka ga wata gaskiya faɗuwa za ta yi, sai illa ma sha rabbuka. Ai dai kake suka faɗa wani abun fa za a dan toshe maka wasu abubuwan, a sauya maka mota, a baka gida, a maka wacece. Kakin ajima tauhidin mutum ma tabuwa yake yi, sai ga in ba da su bai iya rayuwa. Tauhidin mutum matsala yake samu. Ana hulɗa da su in ta kama ta hanyar mi, ta hanyar musu nasiha, a samu relation in za a mu addini wani abu a ganku kun zo kun zama da su. Bal ma yana ganin kuskure ne a ce malamin bai da alaka da shugabannin sa, kuskure ne. In dai har zaka fito a fage na da'awa zaka karantar, akwai buƙata ya zanto kuna da alaka da shugabanni. Saboda wani wa'azin ba a yin shi a minbari, ba a yin shi a wannan social media ka zauna, a'a, ba a yi a majalisin karatu, ba a yi. Shi shugaba karatun da ake masa karatu ne na ga ka gashi, ka zo ka karanta masa aya da hadisi, kai masa wa'azi ba tare da ka ci masa mutunci, ba tare da kowa ya ji ba. In ya ji ya ji, in bai ji ba kuma ka sake wajenka. Ko kun baita haka ake wa shugaban ne wa'azi. An yi abin da ba daidai ka cewa muna ganin wani kuɗi da abu kaza da ake so a fayi kuskure ne, ya ci karo da kaza, amma a ƙara dubawa, kuma muna neman alfarma a matsayin ku na musulmi ku yi muna kaza. Haka ake yi. Amma sai da mutum a matsayin ku na malamai in ba kuna neman taimako ba, ba kwa zuwa wajen shugaban ne. Kuskure ne wannan, kuskure ne. A ce dai in ba wa'azi za ku gare ku ba, ba a ganin ku ba, a san ku ba. Kuskure ne. Ana so a dinga ba a kai a kai ba, a ranar sa lokaci a shekara ko so ɗaya ko so biyu ko so uku kuna zama da su, ku tattauna, ku ba su shawarwari, ku yi musu addu'a, ku yi musu fatan alkhairi, ku taso ku tahuwar ku. Haka ake yi. Kuma ka shaidin ka tahiya in aka zo a bado wani ka amsu a matsayinka na malami, saboda kuɗi na juya mutum. Kuɗi yana juya mutum. Kaga kuɗi wallahi na ga cikin mafi sharrin al'amuran da ke sa mutum ya lalace a duniya. Saboda haɗarin kuɗi ba malam, kuɗi haɗari gare su. Zaga mutum ƙari'in Ƙur'ani fa wanda bai san ciyan kansa ba. Ka san ko cikin aramu akwai gidadawa. Ka ji mutum yana cewa shi wallahi Ƙur'anin gama da Allah ya bashi, ina kuɗi na Allah ya bashi. An gama kuɗin hutawa ke da kwai? Kai duk duniya akwai wanda ke makaranta Alƙur'ani na tsuwa? Wallahi babu. Galiban fa ba Allah bai baka kuɗi ya barka haka nan fa. Wallahi bai yiwa. Bai yi Allah ya baka kuɗi ya barka haka nan. Sai Allah ya jarrabe ka da abubuwa ɗaya cikin huɗu, sai Allah ya jarrabe ka da shi. Duk mai kuɗi, duk mai kuɗi Allah yana jarrabe sa ɗaya cikin huɗu, ɗaya cikin huɗu al'amurra. Abu na farin, in ba Allah ya tsare shi ba, girman kai. Zaga yana ji da abu na yana da izza. Har kaga wani ba zai iya tsayin tsaya da lebar sai ci abinci, sai ganin kamar ko kun baita Eh, kaga wannan musiba ce a cikin addini. Ko kuma Allah ya jarrabe shi da yaro marasa ji, ɗiya marasa ji, ya ta fama kullum, wane yayi kaza, wane ya ɗauko kaza, wane yayi kaza, wane yayi kaza. Ko kuma mata fitinanna, ko mata fitinanna ta fitine shi. Ko kuma Allah ya sanya masa al'umma da suke suna zuga ta, ba sa faɗa masa gaskiya, suke tutura shi, sai ya zama to an ba shi mashawarta munanan mutanen banza. To ina daɗi a cikin wannan aure da ake dan aji daɗi, shi bai da shi. Akwai wanda fa malam wai saboda wai tsawo, wai kuɗi ne fa, kuɗi ne, wai saboda shi mai kuɗi ne, sai ya shekara bai shiga ɗakin mata ce ba. Wallahi azim, sai ya shekara bai shiga ba, yana baraya. Akwai mai kuɗi na faɗiyansa ya ɗoka ya riƙe, wallahi bai iya ba. Ɗansa haifa masa ya ɗan riƙa, yana masa ta, yana ɗan ɗaga sa, yana masa wasa, ko ya kama su je masallaci, wallahi bai iya ba. Kai malam, har yanzu akwai mutanen da fa in buƙata gare su sai dai ke uwar ki je ke iske uban, amma ba dai kai dan ba kai uban ka magana da baki da baki. Saboda Allah, wace irin asara, wace irin wahala ta kai a duniya ce ɗanka bai iya maka magana, ɗanka bai iya zuwa da buƙata wajenka. Wani fa yana son ya ji an ce masa baba ina son kaza, wallahi bai da shi. Kun gane karatun? Allah ya rufa muna asiri. Malai yake cewa as-sukutu anil haqq, yin shiru game da faɗin gaskiya. Fa inna sakita anil haqqi akhun lahu akhras. Shi wanda ya shiru game da faɗin gaskiya dan uwan shi dan ne, amma bebe. Kama anna al-awwal akhun natiq, wancan kuma dan uwa ne mai magana. Wa rubama kana al-akhu Thani anfa'u akhawaykum lakum. Shi yake cewa to cikin ƴan wannan guda biyu, da wanda yake yaɗa banna da wanda shi ga gaskiya bai iya faɗin ta. Kun gane ko? Ga gaskiya amma bai iya faɗin ta. To shi wannan nabiyin ya fi amfani gare ku cikin ƴan uwanku, saboda shi idan ya faɗi gaskiya baka san mutum za su ji ta ba, za su yi aiki da ita. Shi wancan ɓanna ce da mun kuma ɓanna saurin ganewa, ana saurin gane ta. Eh, ita ba ta abin nan, ita ɓanna ba ta nasa, kusan nasa ko ɓanna ba ta nasa, tana zama a wuri tahiya take yi, ana ganewa. Kaga mutum ya ga ɓanna yana cikin ɓanna, daman ya gano ɓanna ce yake yi. Allah yana nuna mutum abu kaza ɓanna ne, sai ya ce amma sami'tum qawlan nasih. Shi ne yake cewa ku ji abin da malami yake cewa mai nasiha. Ashe kaga shi ma ba shi wa shi dan ba jahili ba ne ba. Eh, shi ma gangaro ne, sai da cikin nayin iska. Yake cewa almutakallimu bil batin shaytanun natiq, wanda ke yada banna, wanda ke magana da ta hanyar yada banna, to shaytani ne mai magana. Wasakitu anil haqqi shaytanun akhras, wanda kuma yake yin shiru game da faɗin gaskiya, shi kuma beben shiran ne. Kusan bebe ko? Bebe shine wanda yana ji amma baya magana, sabanin kurma. Shi kurma bai ji bai magana, amma bebe yana ji baya magana. Mun gane ko? Sai ke cewa farribata ribata, daka ai ilzamun ribata, ilzamun ribata, dan za ka kaddara masa fi'ili wa fa'il na arribat, sai zamanto maf'ulin ne. Kula zamci wannan arribat dako miya arribat shi da gadin iyaka. Ku lazamci gadin iyaka, ku lazamci gadin iyaka ala hadha thagri, akan wannan iyakar. Wace iyaka? Ta halshe kenan ko? An yi takallama bi haqqin, kada ku kuskura kuma shi faɗa abin da yake gaskiya. Shi yasa ko kira aka ce wani muna son kaza, tambaya ce abu kaza, sai ga yana kewaye kewaye, baya faɗin abin da yake gaskiya. Kun gane? Allah ya rufa mana asiri. Azuna ce mutane guda biyu a matsayin mutum na malami ya lisanci mu'amalar su ta kudda kudda ko da shi ana tare, da mai kuɗi da mai mulki, da mai kuɗi da mai mulki. Eh, da mai kuɗi da mai mulki. In kaga malami ya cika zama tare da masu kuɗi ko, wallahi al'azim walakanci na biyowa baya. Sai ka tada wai malami na wanke mai kuɗi ko shiya. Billahi al'azim uwarka bata haihe ka ba wallahi. Allah, wannan cin mutunci ne, cin mutuncin addini ne. A matsayin ka na malamin addini ka kuma kana hidima da mai kuɗi, shi kamata ya hidima gare ka. Shi yasa wallahi, shi yasa ba a da'awa ba ka zaunu ba. Akwai buƙata ya zanto kana da sana'ar da kake yi, zaka iya cin abinci. In ta kama wa'azi zaka iya biya ma kanka, eh, ka biya ma kanka. Amma ka ga mutum ya komo yana tabara wajen masu kuɗi a biya musu wa'azi gidan rediyo.
Wannan reni ne da addini, reni ne. Wani ma kuma tsabar wulakancin ma sai an biya masa ya zo ya kewayo gidan rediyo ya amshi kuɗin. Eh, saboda babu sana'a, ba yadda za a yi wa'azi haka nan ba kai. Littafin jika 10 za ka isa wa kanka ba, sai ka zo ka yi ƙaramin ya sa maka littafi. Me amfanin wannan rayuwar? Kana matsayin ɗalibin ilimi, yanzu gobe kai wanda ka gobe wanda kai ma ka zai da an ce zai ce kai ai suwaye na ai na yake zawa yana amsa kaza, shikenan fa da'awar ta wace. Duk abin da zai ka faɗa zaka faɗa bai da muhimmanci a rayuwa. Shi yasa ana buƙatar kamun kai wa ɗalibin ilimi, ka zama to mai kamun kai, ba duk ko ina kamata a dinga ganin ka ba. Kada ka matsa ma zama da masu kuɗi, kada ka zama da masu mulki, sai ga ana abu na sabon Allah baka iya cewa komi, baka iya faɗa, baka iya magana. Shi duk abin da zai sa ɗalibin ilimi ya kasa faɗin gaskiya, to ya nesa da shi. Ka dibi Annabi Ibrahim fa, saboda faɗin gaskiya ya rabu da babansa. Kuma in ka riƙe gaskiyan fa, Allah zai taimaka maka. Allah ya yi alƙawarin taimakawa masu gaskiya. Ko kun gane? Jayyid. Malai yake cewa farribata ribata, sai shi ya ce su ku lazamci wannan dakon iyakar, ala hadha thagri, akan wannan iyakar, an ya takallama bi haqqin, akan kare faɗi gaskiya, aw yumsika an batil, kuma ku riƙe masa faɗin abin ga, ko ya riƙe akan faɗin ƙarya, ma'ana ku sa masa labaran ƙarya a baki, sai da mutum tun in ya tashi sai dinga ba da labari, a shehu ne ya ce sama ruwa, ai ya faɗo, an yi kaza, ai an yi kaza, shikenan kawai. Amma gaskiyar ba za a iya faɗa ba, ba zai iya. Kaga an samu matsala. Wa zaidu lahu takalluma bil batil, ko abin da ku ƙawata masa yin magana da banna, bi kulli tariqin, ta koce hanya. Sai je kawai kullun dai wa'azi ko dai karatu, karatun batsa za a yi, ai mace mai kaza ta yi kaza, mace hora ta, shikenan kawai. Wa ya saka? Zo ka tuna mutane Alqur'ani da hadisi kawai, shikenan kawai. In mutum ya fai, akwai karatun da ba a mutum shi a duniya fa, akwai karatun da ba sai ka karanta mutum shi ba. Yau da gobe tajruba tana sa mutum ya gane. Kun gane? Tajruba tana sa mutum ya gane. Yau da gobe bata bar komai ba, in ji Malam Bahaushe. Da haka akwai abin da ba sai maka karatu ba akai. Yanzu duk ma'auraci ba wanda aka zo akwai masa da ake yin jima'i, ko akwai? Wa zaidu lahu takalluma bil batil, ku ƙawata masa yin magana da ƙarya, sai zaman to duk abin da zai faɗa in dai na ƙarya ne da shirme da sakarci, to zai samu mabiya. Za ga ana masa liking, ana commentaire, ana commentaire, ana dan sa masa alamar love, ana alama an gani, ana abin ya ƙayatar. Kun gane ko? Masha Allah. Bi kulli tariqin, ta koce hanya. Wa khawifu min takallumi bil haqqi bi kulli tariqin, kuma ku sa masa jin tsoron faɗin gaskiya ta koce hanya, sai ji kawai ai in yana faɗin gaskiya za a iya kama sa, ai zai alhaji wani zai dan janye abin da yake bashi, masallaci da aka bashi ko makaranta ma za a iya amshewa, wurin da yake wa'azi ma za a iya kaza da kaza da kaza. Sai ta kawai sai shi tsoron kada ya rasa abin da yake dan samun, sai ya kasa faɗin gaskiya. Kun gane ko? Tsoron faɗin abin da zai dan samun sai ya kasa faɗin gaskiya. Sai kaga gashi ana tare da gwamna, amma lokacin sallah ya ce sai kuma a notsage a tayi, ba za a je a tayi ba. Shi yasa wannan gwamnan na Tawa, Suleiman ko, daga cikin simakin abin da ake faɗa na alkharransa shine baya wasa da sallah. Amma an yi mutanen da su ba ruwansu, kuma ba su na kusa gare su ba su magana, da kuma akwai hada malamai a ciki. Kaga wannan musiba ce. Allah ya dacar da mu, Allah ya samu wanye lafiya. Malai ce wa'lamu, sai shi ya ce da su, ku sani, ya bani, ya ku yarana, ya ku ayana, anna thaghra lisani huwa alladhi uhlika minhu bani Adam. Shi fa boda ta halshe shine abin da aka halaka da dan adam da shi. Mutum yana lalacewa da harshe. Shi sa Annabi Muhammad ya ce duk wanda ya lamince min, ya kiyaye abin da ke tsakanin labansa guda biyu da kuma abin da ke tsakanin cibiyarsa da goyyansa, na lamance masa shiga aljanna gaban Allah ran tashi alkiyama. Kun gane ko? Mu'adh dan Jabal, Allah ya kara masa yarda, ya ce ya manzon Allah, kai min karatu, kai min wasiya, ka karantar da ni. Tambaya ce manzon Allah sai yake cewa ka liƙe harshenka, kuffa alayka hadha, abu da duk yafi wancan abubuwa.
Ka kiyaye halshenka. Sai ce manzo Allah, inna la mu'akhadhuna bima natakallamu bihi. Yanzu manzo Allah, za a kama mu da laifi ko kuma za mu iya riƙe abin da muke magana da shi? Dan mun faɗa magana za a abin nan? Ina ce thaqilatka ummuka, mahaifiyarka ta yi barinka. Ai ba abin da ke sa Allah ya kifar da mutum cikin wutar jahannama kamar abin da harshe sai girba. Shi yasa kaga su mata ba su da birki ko? Eh, to ana so ai ko su mazan ma za ga su suna yawo. Wala tut Allah ya zarge su, wala tuti kullu hallafin mahin hammadin masha'in binamim manna'in lil khairi mu'tadin athim sanan utillin ba'da zalika zanim. Kan mutum yana yawo yana kai labarai, ai an ce maka za, ai an ce maka za. Kuma galiban ko idan kaga mutum ya cika yanka maka labarai, ai an ce kaza kanka, to wanda ya faɗa kin bai da laifi, shi shike da laifi. Eh, shi ne ke so ya zage ka sai ya amfani da waccan damar. Kun gane ko? Masha Allah, Allah ya dace da mu. Malik ya cewa wa akubbuhum minhu ala manakhirihim fi an-nar, sannan kuma shi ke sanya a kufar da su akan mazaunin su, a kafar da mutum kamar an dasa ice a cikin wutar jahannama. Fakam li min qatilin, ya ce mutum nawa ne na samo na ja aka kashe, au asirin ko aka riƙe sa ya zama to fursunan yaƙi, au jarihin ko kuma aka illatar da shi, aka ji masa ciyo rauni. Akhadhatuhu min hadha thagr, na kame shi ta wannan hanyar ce, ta wannan bodar ce na kame shi. Ma'ana shi yana tambayar fadawansa, kun san adadin iya mutane nawa ne dalilin harshen sa aka kashe su? Dalilin harshe. Ba gashi ba labarin annamimi wanda mutum ya je sayan bawa, ya so bawa annamimi, ya zaki hada da husuwa tsakanin mai matar gidan da kuma mai gida, a ƙarshe zan ko ya kawo dalilin kashe-kashe. Kana ko mutum nawa na sanya aka kama shi a matsayin fursunan yaƙi? Yanzu mutum nawa ne a gidan kwasau da maganganunsu? Eh, ba sa kilguwa. Kai wasu har nationality a amshe musu saboda magana. Ya ko wanda amshe ma nationality saboda magana, saboda bakinsu, an kore su da ƙasa. Kuma ba nan Nijar ba kaɗai ba, a duniya wannan siyasa ce alamiya. To in ka cika abin nan sai a kore ka da ƙasa. Ai ana wannan abu. Eh, a musulunci akwai sa. Mutum nawa ne ya jayo aka ji masa, aka ji ma rauni saboda magana? Mutum ya faɗi abin da ba haka nan ba, abu mutum nawa ne suke gaba da wani saboda an kai masa labarin da ba haka nan ba? Mutum nawa ne saki matarsa saboda abin da ba gaskiya ba? Mutum nawa ne ke gaba da ɗansa saboda an kawo masa labarin abin da ba haka ba? Kun baita mutum zai zo ya kawo labarin ɗanka ya ce kaza da kaza, sai ka ji ka tsare yaron, kuma ba gaskiya ba. Mutum nawa zai zo yana ga akwai wani har iyaye fa, tsakanin me yake da suna mutum da mahaifiyarsa a gama su saboda surutu, tsakanin mutum da matarsa, tsakanin mutum da abokinsa, ai a ce ai wane ya ce kaza, kaje daga nan mu'amala ta rage saboda maganganu. Shi yasa ana gane mutum mai hikima ne da yawan ta shuru. Ba a son mutum da ya surutu. Umar dan Khattab yake cewa ina iya gane sha'anin, ina iya gane mutum mutukar bai magana ba. Yace amma in kana yin magana zan iya gano ka. Ya don daga yanayin magana ka ga cewa a su ɗan son a nuna isa ne, wani kuma za ga a kawai shi ɗan gardama ne. Shi yasa na taɓa na kina cewa yara a boko yake cewa idan ka ga mutum na karatu yana karantar da falsafa, yana karantar da filo ko, to sai ka zama shi da ɗabi'a guda uku duk mushan falsafa. Na fara yawan surutu, suna da yawan zuba surutu. Kun fahimta? Na biyu gardama, suna da yawaita jayayya. Na uku kuma critic, suna da yawan na ƙagi. Kuma ka auna duk mushan falsafa daga sai duk mushan filo da turancin da larabci, duk wanda ya inda falsafa ce yake karantarwa ba dan shige ba ne wanda ya jima a ciki, sai ka same shi da yawaita surutu, da yawaita gardama, da yawaita critic. Akwai shi da yawanta, yana yawaita naƙadi, yana duk abin da aka yi ba a yi daidai ba shi gunsa. Allah ya rufa mana asiri. Me ya amfani wannan karatun? Bai da amfani. Kun gane? Allah ya dace da mu. Malik ya cewa wa usikum, sai ya ce wasu yaransa, ina muku wasiya. Kun ga shi ma da wasiya yake yi, yana ma mutanensa wasiya bi wasiyatin, da wata wasiya ɗaya, fahfazuha, ku kiyaye ta. Liyantiq ahadukum ala lisani akhihi min al-insi bil kalima, Wa yakunu al-akhir ala lisan as-sami' fayantiq bi istihsasiha wa ta'zimiha wa at-ta'ajjub minha wa yatlub min akhihi i'adataha. Yace ku yi ƙoƙari ku zamanto duk yadda aka yi tsakanin mutum da mutum, abokanai da abokanai, to ku dinga furta ma, ku dinga sa mutum yana furta wata magana wanda shi in aka faɗa, wanda aka faɗa ma in ya ji ta, to zai ji cewa ba a yi masa daidai ba, za ta tsaya masa a kaji mutum ya ce wallahi ni abin da ka faɗa min tamin ɗan kafe. Shaidanu ne kenan suna ƙoƙarin haddasa ku. Sai ya ji ka yanzu wani ba sai ya tafi, sai ya dawo, ni za ka gaya ma gaza, ni kaza da kaza daga kawai sai ce ai baki ya san abin da zai furta, bai san abin da za a mayar masa da shi ba. Duka wannan ɗabi'a ce shi ne yake ziga, yake cewa wannan wasu ya shidanci da jama'arsa. Mun gane ko? Wa yatlubu min akhihi i'alata, sai ya nemi cewa dan uwan ya maimaita wannan maganar, ya maimaita wannan abun, ya da ya maimaita sa. Da haka ya girmamar da shi, ya sa yana mamakan da shi. Wa kunu a'wanan alal insi, ku zamanto a'wan, masu ba da gudunmuwa, mataimaka alal insi akan mutum, bi kulli tariqin, da kowace hanya, ta kowace hanya ku ba da gudunmuwa wajen faɗin abin da zai hargitsa mutane. Shi yasa wani ma zaka iske shi kawai in ya shigo TikTok ko wani abu kafa ta sadarwa, iya abun da zai ta bayarwa kawai shi an yi kaza, an yi kaza, sai kasance baya faɗin alkhairi, sai iya abun da yake sharri. Kun gane wannan ko? Sai ya ce da su kuma kana waqu'udu lahum kull masalin, kuma ku tsaya a kowace madakata, ku tsaya a kowace madakata, ku yi amfani da madakatin ne. Duk wata hanya da zai iya bullowa ya fece, to ku tsaya nan ku taushe ta, kar ku bar shi ya fita daga wannan hanyar, wannan tarkon. Kar ku sake, kar ku yi sake da wannan tarkon, ku kama sa a da wannan tarkon, yayi ƙoƙari ya tsayu. Amma samitum qasami alladhi aqsamtum bihi li rabbihim, shi ya ce ba ku ji abin da na rantse wa Ubangiji su ba. Shi fa yake cewa ba ku ji abin da ni shedan yake cewa, ni shedan ya ce ba ku ji abin da na faɗa wa Allah ba. Ubangiji su ya ce qultu, na ce wa Allah, qala fa bima aghwaytani la aqudanna lahum siratakal mustaqim. Yace ya Allah, dalilin halakar da ni da kai, dalilin korata da kai, dalilin tsire min da kai, ya ce la aqudanna lahum siratakal mustaqim, wallahi Allah na rantse da girman ka, ni kuma sai na taushe musu hanyoyinka na madaidaita. Duk wata hanya ta alkhairi zan hana su. La aqudanna lahum siratakal mustaqim, bin hanya ka ta gaskiya wallahi zan hana su. Daka sai na hana su zuwa sauraron wa'azi, amma in ana balo, in ana kokowa, in ana gardama, in ana taron siyasa, in ana kaza, duk za su je. Amma in ana wani aikin alkhairi sai ka ga ba da shi ba. Wani faɗansa ne za a ci fa ya sauke Qur'ani, ɗansa fa malam, ɗansa da ya haifa a ce ya sauke Qur'ani, ana walimar sabkan yaron, amma shi ya ce masa ka ta zuwa kasuwa. Kun gane? To wannan duka wata matakai na shiɗan. Kai duk duniya akwai abin da ya kai ɗanka ya samu Qur'ani, amma wani ina, wani batun da yake bai taɓa zuwa makarantar ɗansa ba wallahi. Wani har ɗansa ya ƙare karatu har ya bar zuwa makaranta, bai san makarantarsu ba, bai san suwaye malamansa ba, balantana musu alkhairi, ba sani ba. Kun gane? Wannan kuskure ne. Wasu ma har duniya da ake da boko ko sai ga ɗansa har ya ƙare bai san ma ina ne boko yaronsa ba, bai sani ba. Kawai shi ya ɗauka tsakaninsa da yaro so shinkafa da su wato wahi shi kenan kawai. Haba baba, haba baba, yo in shinkafa ce mana duniya ma ta ishe shi ai, wallahi duniya ma ta ishe shi. Ba shinkafar ba ce manufar kula da shi, sai tasa. Kuma duk wanda Allah ya ba yaro ya yi ƙoƙari ya saita yaron tun kafin yaron ya girma, kai kai lokacin da baya saituwa. Na taba gai mata cikin karatu na ce duk matar ta take mace bai waɗannan ta tarbiyya ba, to in ya girma yaron zai sa ta kuka.
Kana kuma zai da na sanin kasancewarta a matsayinta na mahaifiyarsa. Wallahi mutum nawa kuke fiye shi suna ce maka yana da na sanin me yasa baban shi bai sa shi makaratu ba. Yana son nuna maka cewa shi ba yayi da na sanin kasancewar wani a matsayinsa na ubansa. Shine maganar fa malam. To ya ce la aqudana lahum siratal mustaqim, Allah sai na kange su, sai na hana su akan hanyar kamar daidaiciya. Abin da saka, abin da ka hana ni, dalilin saka ka tsire min, ni ma zan hada sallah mai ta gagare su. Sai a zo a ta wahala, sai ka iske ga sunan, kaga mutum yana dako amma sallah ta gagare shi. Kai ba kai ne kamata ka kula alaka da Allah ba, kai dan dako shi kamata kula alaka. Ana dora maka shekara kana wahala tun safe a telan aka jaye wannan a saka wannan. Kai ne ka cancanta ya maka da ƙara kuma alaka da Allah saboda Allah ya ƙara tausaya maka. To kun fahimta? Sai ke cewa kuma summa la'atiyannahum, ya ce ya Allah zan dinga zo musu min baini aidihim, a gaban su zan dinga ƙawata musu duniya, ina sa suna gudun lahira a gaban su, wa min khalfihim, kuma a bayan su, ta baya ma zan dinga abun nan su, zan dinga sa musu shahawat na rayuwa, na sa musu son kuɗi da son mata da son mulki da son shahara. Kaga duka wannan kawace ta duniya da son aika. San yanzu wata jaraba da take addabar ɗaliban ilimi, son ƙawa da kuma sauran al'amma, son ƙawa. Ba laifi ba ne a dinga kwalliya, ba laifi ba ne. Abin da zai baka mamaki, ɗalibin ilimi bai iya sayan littafi sai ya je yayi bara, amma kuma zai iya ɗinka ɗumuka da yawa, wai saboda ana ɗaukar sana sa cikin TikTok. Allah wadaran naka ya lalace. Duka wannan wata hanya ce shi ake lalata da mutane, saboda idan aka rasa abin da za a saya, za a zo a ciyo bashi wajen Abu Sufyan don a sai wannan kayan, kun ba biya za a yi ba, kuma gobe za a barka kuma wajen wani, jibi za a tuma shi, haka za a dinga yi kafin a jima sai zaman to an jawo da'awar manzon Allah illa. Saboda manzon Allah ba ka yi rayuwar shi da sahabbai, ba haka suka rayu ba. Yace thumma la'atiyannahum min bayni aydihim, zan zo musu a bayansu, aya gaban su, wa min khalfihim, da bayan su, wa an shama'il wa an aymanihim, kuma a dama gare su, wa an shama'ilihim, kuma a hagun su. Sai ce wala tajidu aktharuhum shakirin, ba za ka samu fiyar suna godiya wa Allah, ba sa godiya. Ka ta ba su, ba sa godiya, suna ta nema amma ba wa Allah godiya. Sai mutum ta ganin kai su dai sun rakayo maza, wallahi wallahi mu dai kawai mun yi rakiya na dai kawai, su ƴan rakiya na. Kuma fa yana wa Allah sujuda, yana salat, amma fa ɗan rakiya ne. Wallahi kai ne ɗan rakiya, billahi mu cikin mazan muke, wallahi eh cikin su muke, kuma a sahun gaban ba a baya ba. Malik ya cewa sai shi ce awa ma tarawni, ya ce ba ku gani na, inji shi ce ku kalle ni, ku ɗauki misali da gare ni, inji shi dan qad qa'adtu li ibn adam bi tariqatihi bi turqihi kulliha, na tsaya na dasa bama bamai, na katange wa dan adam dukkanin hanyoyin su gaba ɗaya. Fala yafutani min tariqin illa qa'adtu lahu bi tariqin ghayrihi, bai taba kunce min wata hanya ba face sai na kama wata hanya ba. Na sanya wa dan adam tarkoki a hanya, duk wata hanya da ka sani da wanda kake tunani da wanda baka tunani. Yanzu ka ga akwai wanda shi a hanyar da shi yake kama su da shi, shi ne samun saurin hushi. Dan abu kaza ya bata, dan abu bai kai ya ka ba sai bata mai rai. Ku fahimta? Wannan kuma a'a gashi da duk aikin alkhairi za a zo a yi sallah, malam zai zo ya yi sallah, yana kafin lokacin sallah yana masallaci, in ya kare ya nafila, ya yi azumin Litinin, ya yi azumin Alhamis, ya yi ayyamul bid, ya yi wacece, ya zo ziyara na likita. Amma da ka ce a kawo kankamau ne bai abin nan. Shi ta nan ce shi ya same shi duk wasu wancan ayyukan ya kunci yana yi, ga sallah ana yi, ga azumi, amma da an ce a kawo kuɗi ai wani ko to ka ɗauko matsala, wallahi ka ɗauko matsala. Kun fahimta? Cikin masu kuɗin wannan kuma zaka iske shi a ɗalibi ilimi ne ga komi, amma kuma zahin rai, wani kuma baƙin rai, shi ja kawai baƙin rai ka shiga nan kawai kamar dai wanda mala'ika mutuwa yake suke yawo tare. Wani kuma zaka iske shi a'a Kawai hasada, bai son ya ga wani wanda wani abu ba shi, bai son ya ji ana hira wani in ba shi ba. Sai kuma Allah ya ta koro ana labarin wani, ta ce ai kai malam wani kaza, ai malam wani kaza, ai sai ji kawai babu daɗi, an samu matsala a nan. Shi ne hanyar da shi ya kama shi kenan. Wani ga suka ga damuwa shi kawai a ambaci wani, da an ambaci wani ba shi ba to an samu matsala. Wani kuma a'a, shi fitina te kawai mata, shi da in dai ga mata, in dai ga mata to an samu jarrabawa. Eh, in dai ga mata an samu jarrabawa. Wani kuma a'a, kawai su ne siyasa kawai, su ne su zo a sama, su ke mulki, da su ake yi, to komai zai iya yi. To hanyoyi da shidan yake bi, in mutum ya tsallake wannan tarkon sai ya kama shi ta wancan tarkon, haka yake yi, haka yake ce musu. Yace hatta usiba bihi min hajati aw ba'daha, har in samu biyan buƙata ta gaba ɗaya ko kuma su biyan bukatuna. Yace qad hazzarahum zalika rasuluhum, ya ce ku ji fa manzon Allah fa, annabin su ya musu hannunka mai sanda, ya tsoratar da su, ya ce da su inna shaytana qad, wannan fa hadisin fa jama'a da shaytan yake bayani fa, hadisi ne wanda Albani ya inganta da shi a cikin silsilatul hadith sahiha, ay sahihul jami', afwan, ya ce sahihul jami', al-imam an-nasa'i ya fitar da shi. Shedan ne fa ke karatun hadisi fa da larabcansa fa, shedan ya ce inna shaytana, ya ce ai annabin su ya ce da su lalle shedan qad qa'ada li ibni adam bi turqihi kulliha, dan annabi adam shedan ya dasa masa tarko a dukkanin hanyoyinsa. Wa qa'ada lahu bi tariq al-islam, ya tsaya masa, ya nasa masa darko a hanyar musulunci. Fa qala lahu, sai ce masa atuslimu wa tadharu dinaka wa dina abaika, yanzu zaka musulunta ka bar addinin kakanninka da iyaye? Irin sa ce yanzu zaka bar addinin uwayenka, ai duk wanda ya taso cikin dariƙan nan ya taso kaza da kaza, ka tada ta maganganu, ka bar addinin kakanni da uwaye, kamar dai ita aka yi ko manzon Allah. Kuma su kansu sun yarda manzon Allah bai yi ta ba, amma dai ka su haɗu da shehi, annabi ya ba shehi ita. Eh, shi annabi ya haɗu da shehi, shi annabi ne ya haɗu da shehi sai ya bai wa shehi ita. Kun gane? Allah ya rufa mana asiri. Sai to saboda sibar gidansu ya gano gaskiya, amma saboda profil kin gidansu ita ce yar gidan ce, to baya sai ga dan kaucewa da gaskiya, bai dan abun nan. Ta ce wallahi mu dai kawai saboda uwaye na bata taron sunan nan, wallahi sai ka san dai malami a rabu da su lahiya, ya a rabu da su da shi za ake ta taron suna, sai za ki dan zuwa wajen dan zikiri, sai za ki za kaza ki za kaza. Allah ya rufa mana asiri. A tuslim wa tadharu dinaka, yanzu zaka musulta kamar addininka, wa dina abaika da addinin iyayenka. Fa khalafa, sai ya sa masa ce ka ina sunna sak bid'a sam, wa aslama, ya musulunta. Fa qala lahu bi tariq al hijra, sai ya zo masa hanyar hijira. Sai ce atuhajir wa tadharu ardaka wa sama'aka, yanzu zaka bar garinku ka bar danginka da abokanai da aka saba da su da wacece da wacece. Ka sa akwai lokacin da zaka zuta ce a shi kai bai kai mu wa'azi gaskiya kai Allah wa ta ji da a radio dai muna ta jin wa'azi, a ce a tai wajen wasu ce kawo sai saboda Allah wallahi na ta wajen wanda ce shi ka, amma wallahi wani yake saka ne ya ga wani sai ka liƙe shago ka tai wajen wa'azi. Wai mutum ya liƙe shago ya tai wajen wa'azi. La ilaha illallah. Ya manta cewa za a zorar da cewa shagon sai dai wani ya buɗa ba dai shi ba, babu shi. Ya liƙe shagon ya ta inda ba a dawo har abada sai abin da ka aiwatar. Ni fa ina mamakin ga mutum bai zuwa wajen wa'azi, wallahi ina mamakin ina kaga mutum bai zuwa wajen wa'azi ko to malam kawai ka tabbata mina fitacce zuciya gare sa. Da kaga mutum bai sauraron bai da halaka da addini, wallahi zuciyarsa ta samu matsala ne. Amma muddin zuciya tana lafiya sai ka samu alaka da addini. Kun gane? Allah ya dace da mu. Yanzu wani a can yayi konace Abdurrahman yana can da dan sallata yayi konace, gashi nan zaune yana ta ɗauka karatu. Alkhairi ne Allah ya so shi da shi. Abokanansa da dama suna can ana ta kallo wani babu da ke kallo kawai sai sayari in waƙa ta kare dala 20 ta kara miƙa wata a sami wata. Shi ke na sana'a te bai da aikin komi sai wannan abu. Ya ce fa khalafa, sai ya saba masa, wa hajara, sai ya hijira, fa qa'ada lahu bi tariq al-jihad, sai ya zo hanyar jihadi. Yanzu kai ka kai ta a kashe ka, yanzu mata ka duka dibi irin soyayya da kuke ta kai ka mutu ka bar ta wani sha'ar ma ka ji kaza da kaza. Ka san shi ma akwai wannan, akwai zafi fa malam, akwai zafi sosai. Shi daga wasu matan ma sai ka ce su ba sa Ba sa aure. Kuma yana cikin abin da masu kiwa suke cewa in ka kusa ka aure matar da mijinta ya mutu, to sai dai ka kai zuciyar kai dai gaskiya. Ba yana kashe musu kasuwa ba ne fa, a'a, a ta aure akwai alkhairi cikin su. Al-asai al-marati kal Mujahid fi sabilillah, wanda ke taimaka min ba ta da mijinta ya mutu kamar wanda ya ɗauki takobi ne wajen ya je wajen yaki. Ana son ka dinga dan ba su gudu. Kuma ni iya wani na fahimta ko in ma taimaka musu za a yi, lokaci ya lokaci yayi, in ma taimaka musu za a yi, to me yasa ba za a ba su jari su kasuwanci ba? Ko shi ko a musulunci ba mace ba ta kasuwanci ne? Tana yi ko? Allah ya kawo mana. Sai ke cewa to za ka yi jihadi, ka je kamar tujahid fatuqtal, sai a kashe ka, fa yuqassimu al-mal, sai a raba duke ka. Yanzu duk abin da kake ka tarawa, gidajen ga da motoci da duk, ka tai wajen wa'azi kai accident, wai ba accident sai wajen wa'azi. Amma kuma duk sati sai ya je Sokoto, sai ya taka jirgi ya tai China ko ya tai Dubai. Amma can ba accident, sai wajen wa'azi na ake accident, ake hadari. Wa tunkaha zawja, kuma a aure matarka. To Allah ya dace da mu, ya sanya mu wani lahiya. Wa bi hadha alqadri kifaya, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.